Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan wannan ne farkon shiganka YouTube channel ɗina, ka shiga ka yi subscribe. Insha Allahu zan yi magana akan wasu strategies, a wani strategy wanda zan bayar yanzu insha Allah, wanda za ka duba yadda kasuwa ta maka indicating buy ko sell. So strategy ɗin yana based on moving average ne. So bara na goge shi wannan moving average ɗin. Wannan shine moving average. Kun ga moving average nan guda biyu. So zan goge su wa'annan moving average ɗin guda biyu tukunna, in ya so sai na yi bayani akan yanayin yanda mutum zai iya saka moving average ɗin. So bara na goge su moving average ɗin insha Allah yanzu. So kun ga na goge moving average ɗin. So yadda za ka yi ka saka moving average ɗin da farko shine za ka shigo nan wajen da ga an saka F ɗin nan, inda aka saka F, wajen da aka saka F ɗin nan za ka yi clicking akan shi nan wajen. So idan ka yi clicking akan nan inda aka saka F ɗin nan, so za ka shigo nan wajen moving average, moving average, sai ka yi clicking akan moving average. In ka yi clicking akan moving average, so nan wajen sai ka rubuta period, wajen period sai ka rubuta 20, wajen shift ka rubuta ka bar shi a 0, method simple, apply to close. Wannan wajen pixel ɗin sai ka bar shi a 3 pixel. So ga shi nan ka saka moving average 20 kenan. Nan wajen 3 pixel za ka saka, ko a nawa ka gan shi ka mai da shi 3 pixel, sai ka yi clicking akan done. Sai ka yi clicking akan done. So kun ga na fara saka moving average na farko. So zan saka moving average na biyu. Dama moving average ɗin guda biyu ne, sai na ƙara shiga nan wajen. So idan na shiga nan wajen, this time around ba wai moving average zan taɓa ba, sai ka fara taɓa nan wajen F ɗin nan mai plus a gabanta tukunna. In ka taɓa F ɗin nan mai plus a gabanta haka, sai ka zo nan wajen ƙara nemo moving average, sai ka nemo moving average. Ga moving average nan. Idan ka yi clicking akan moving average this time around, so nan wajen sai ka mai da shi 10. Bari na mai da shi 10. Sai ka mai da shi 10. Idan ka mai da shi 10, wajen wannan shift ya zama ka bar shi a 0, method simple, apply to close, wannan style shi kuma 3 pixel. To amma tun da farko baƙi ne, na 10 moving average shi kuma sai ka mai da shi ka canja mai kala. Sai ka clicking akan nan wajen ka canja mai kala. Bari mu saka ja. Za ka iya saka kalar ra'ayinka. So kun ga na saka kala. In za ka saka kala ɗin, za ka yi clicking akan wajen ja ɗin nan. Ka yi clicking, za ka ga kaloli sun fito, sai ka zaɓi kalar da kake so. So tun da farko mun yi sa baƙi, to yanzu wannan karan za mu saka ja. So ga jan moving average nan na saka. To sai ka yi clicking akan done. Sai ka yi clicking akan done. So kun ga na yi clicking akan done. So kun ga moving average ɗin na saka. So yadda za ka yi kafin ka shiga kasuwa shine idan za ka duba ga baƙin moving average, ga jan moving average. Bari ku ga yanzu misali, idan ka ga cewar moving average ja ya yi crossing, ya hau kan baƙin moving average ta sama, ya yi sama, to it means kenan kasuwar za ta yi buy. Da ka ga moving average ya yi clicking ya yi sama, to sai ka yi buy. Yanzu misali kamar bara na yi misali da nan, tunda kun ga nan wajen in kuka duba za ku ga cewar moving average nan jan kun ga ya hau kan baƙin. Duk da cewa wannan ba za ku ga yanda ya Hausa shi jan moving average ɗin ya hau kan moving average. In kuka ga baƙin ne ya ɗan fara hawa ta baƙin, sai ya ƙara hawo shi ta sama. So za ku ga cewar wannan jan moving average ya hau kan baƙin moving average kuma ya yo ƙasa. To it means kenan sai ka yi buy, sai sorry, sai ka yi sell. Sai ka yi sell. Idan misali ka ga cewar moving average ya hau kan jan moving average ya hau kan baƙin moving average ya yi ƙasa, to it means kenan sai ka yi buy. Kamar misali kun ga nan wajen. Kun ga nan wajen kuka duba cewar moving average ɗin ja ya hau kan nan, wannan jan moving average ya hau kan baƙin moving average ya yi ƙasa. To it means kenan sai mutum ya yi sell. Idan kuma misali ka ga cewar moving average ya hau kan jan moving average ya hau kan baƙin moving average ya yi sama, kun ga kamar nan ai da ya hau kansa sama ya yi, to it means kenan sai ka yi buy. Kasuwar sama za ta yi. Idan kuma kun ga kamar nan wajen, kun ga moving average ɗin ya hau kan baƙin moving average ya yi ƙasa, sun yi ƙasa a tare, to sai ka yi sell. In ka yi sell zai yi ƙasa sosai. Zai yi ƙasa. So haka za ka ringa duba action ɗin bot, amma akwai conditions da ake dubawa idan za ka duba kasuwar ka tabbatar da cewar downtrend take ko uptrend. Kun ga wannan kasuwar kamar a ƙasa take yi. Idan ka ɗan yi zooming kamar in ka yi zooming za ku ga kasuwar. Kun ga kasuwar daga nan ta taho haka, ta yi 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 haka.
Sai ta yo ƙasa. So duk dai wannan dai shi maganar downtrend ko uptrend wannan, insha Allah a advanced class mutum zai fahimtar wannan. So mafi ala dai yanzu abin da mutum zai fahimta shine ta yadda idan candlestick, idan moving average ja, wannan jan moving average ɗin shine na 10 kenan, 10 moving average. Wannan baƙin moving average ɗin shine na 20 moving average. Idan 10 moving average ya hau kan baƙin moving average yayi ƙasa, to it means kenan kasuwar za ta yi sell. So kun ga yanzu nan in kuka duba ma za ku ga cewar daga ƙarshen nan gashi baƙin ya hau kan jan, ya hau kan baƙin moving average ɗin yayi ƙasa. To kun ga za ku ga na ma yi sell tun ɗazu. Gashi nan, bara mu duba yadda kasuwar take reading nan wajen. Kun ga yana min reading $2.54 a lot size na 0.01, ƙaramin, mafi ƙaramin lot size an samu 2.54. So muka ƙara komawa wajen chart ɗin, wajen candlestick ɗin, kun ga ai gashi ya hau. So it means kenan wannan probably kasuwar za ta ƙara yin ƙasa. So abin da mutum zai dinga gwadawa, zai dinga la'akari da shi shine zai dinga la'akari da moving average ta yaya yayi crossing, ta yaya yayi crossing. Kuma misali ka tabbatar da cewar jan shine ya hau kan baƙin moving average. To amma da ya hau kan baƙin moving average ina ya dosa shi jan? Kun ga nan da ya hau kan baƙin moving average ɗin sai ya sama. Shi ma baƙin sai ya sama. To kaga sai suka tafi kasuwa. To a lokacin da ka ga irin wannan abun sai ka yi buy. To in kai buy ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya baka profit $2, $3, sai ka rufe ribar ka. So idan misali kuma ka ga cewar ya moving average ɗin ya hau kan baƙin yayi ƙasa, yayi ƙasa, to sai ka yi sell. Yanzu kun ga kamar nan wajen dai, a nan wajen misali duk wanda ya ga irin wannan ai ya kamata ya sell. Tunda kun ga misali gashi nan baƙin jan ya hau kan baƙin moving average ɗin yayi ƙasa. Kun gan shi yayi ƙasa. So it means kenan wannan kasuwar za ta yi ƙasa. Idan ka shiga ko ya ka samu ka ɗauki ribar ka sai ka rufe. So kun ga kamar yadda nawa yake reading. Kun ga ya ƙaru daga two point nawa ya koma $3. So yanzu in na ga dama ya ishe ni zan iya rufe profit ɗina. In na ga dama kuma zan iya barin shi ya ƙara tafiya don tunda kun ga yanzu ne aka samu crossover ɗin, za ka iya ɗan ƙara jira ka ga yanayin downtrend ɗin kasuwar insha Allah. So wannan shine bayani akan shi wannan strategy ɗin. So kowane pair mutum zai iya shiga. Muka shiga ga GBP USD, bara shi mu ɗan leƙa mu gani, open chart. So shi ma GBP USD kun ga shi ma gashi nan inda nan aka samu crossing. Kun ga nan yayi crossing ɗin jan, yayi crossing ɗin baƙin yayi ƙasa. Kun ga kasuwar sai tayi ƙasa. Kun ga nan ma misali idan mutum ga nan ta yi crossing ta yi ƙasa. So insha Allahu mutum dai ya ɗan dinga ƙoƙarin practicing, kana practicing, kana practicing har za ka ringa notice ɗin shi wannan strategy. So a lokaci ɗaya ba za ka iya gane sa ba. Dole sai kana practicing sosai da sosai tukuna za ka iya amfani da shi wannan strategy ɗin insha Allah.